Allah ya Rufaida.
Allah ya raya Rufaida.
Allah ya raya Rufaida. Allah ya raya Rufaida.
Allah taimake mai gari.
Liman.
Addu'a dai an shafa. Abin da ya rage yanzu a lema da goro.
A'a, kan wata da hankalinka. Eh, na san kira. A je a kawo abin da za a rufe.
A miƙo kaɓakin nan.
Kayan Rufaida kayan daɗi, kayan Rufaida kowa ya bi. Mu zo mu je mu sha Rufaida ya shinkafar su garɗi daɗi.
Kayan Rufaida kayan daɗi, wurin Rufaida kowa ya bi. Mu zo mu je mu sha Rufaida ya shinkafar su garɗi.
Halo?
Yaya Atina ta sauka.
Ta sauka? Alhamdulillahi.
Mace aka samu.
Mace aka samu?
A sa mata Rufaida.
A sa mata suna Rufaida.
Rufaida yogurt, Rufaida rice, kayan Rufaida, gamsuwar birni da karkara.
Lagawo shinkafa.
To ki gaida gida.
To gida ya ji.
Assalamu alaikum.
Kai ka fito? Allah ya tsare.
Ina yini?
Lafiya lau. Assalamu alaikum.
Kai, kin ga yadda yadin nan ya kwanta a jikin shi, ya yi lub lub lub. Kai, shi yasa mijinki yake burge ni. Wai me ya sirrin ne?
00.
Ban gane 0 0.
Lambar su zan baki ai.
Lambar su waye kenan?
GNG yadi ne ai.
GNG.
Hakika yadudduka na GNG su ne suka fi dacewa da 'yan zamani masu son kece ne a fagen yadi. GNG ya tsere sa'a, shine yadin da idan ka ɗinka zai bi jiki kamar a nan aka yi shi. Akwai kalolin zamani domin fita kunya. Kuna iya garzaya domin samun yadi na GNG a kasuwanni, musamman a shagunanmu da ke lamba 2 AAK House, IBB Way, ko kwa sauran shagunanmu da ke kantin Kwari da ke birnin Kanon Dabo domin sayan ɗaiɗai ko sari na diloli. Kazalika manyan 'yan kasuwa da ke buƙatar saka oda. Don ƙarin bayani a tuntuɓe mu a lambobin waya kamar haka.
Ya kamata ki gaya wa mijinki domin ki daina kalle min mijina, domin naki mijin ya riƙa burge ki. GNG yadi.
Kwantar da hankalinki ƙawata, tunda kika riga kika faɗa min yanzu a guje zan tafi gida kuwa zan faɗa wa mijina, ba zan ƙara yaba miki mijinki ba.
GNG a shirye muke don samar da farin ciki a kasuwancinku.
Ina so in shaida miki, kin cutar da kanki, sannan kin cutar da mu, kin cutar da ɗan uwana. Kin cutar da mu da irin tarbiyyar da kika ba 'ya'yan nan naki. Kin ga ko ba komai za a kalle su da kimar gidan nan. Bayan zubar masa da mutunci da kika yi. Saboda son zuciya irin naki.
Ke Asma'u, ki iya tauna magana kafin ki furta.
Tun da muka taso a cikin gidan nan ban taɓa ganin ɓacin ran babanmu ba. Ko da yaushe ana kafa kafa da shi, amma sai a kanta.
Ni fa ba 'yar iska bace ba. Ya kamata a tsaida wannan wasan. A daina ƙoƙarin ba da ni ga mutanen da ba su dace da ni ba. Kuma wallahi Hajiya, ni ba zan auri wancan makaskancin bawan ba.
Kin cuce ni kuma kin cuci kanki. Kin san yawan mutunci na da kika zuba akan wannan aukan da kika yi. Na tsane ki, na tsane ki.
Na duba duka cikin ɗaki, duk gidan nan babu inda ban duba ba, ba mu ganta ba.
Ban gane ba.
Mami, ki zo mu je.
Gaskiya Asma'u ba ta taɓa yin haka ba. Ta yaya sai ka ce wanda kwakwalwanta ya gushe za ta shiga wani wuri ta je ta zauna?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ni dai kawai zuciyata ta kasa yarda da cewa Asma'u za ta aikata wannan abu.
Alhaji mutum ne mai daraja idona. Zan iya yin komai domin Alhaji. Saboda Alhaji shi ya riƙe ni tun ina ɗan ƙaramin yaro. Bai riƙe ni da komai ba. Me yasa dan ya nemi wani ɗan ƙanƙanin abu a gare ni kuma zan gaza? Raina fansa ne ga Alhaji. Wannan shi ne matsayata.
Ƙarya kake yi. Ashe dama yaudara ta kake yi. Kana son Asma'u tuntuni? Ka yaudare ni, ka ha'ince ni, ka tarwatsa min rayuwa ta Hadimi. Ba ni da ƙarfin da zan iya ɗaukar kasadar rabuwa da kai. Hadimi, ka furta ka ce kana so na. Wallahi a shirye nake na sadaukar da komai nawa domin ka.
Hadimi, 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 Hadimi.
Yanzu kana nufin wanda suka aikata laifin nan sun ci bilis kenan?
Ka san cewa rufin asirinka nata ne, nata kuma naka ne.
Yanzu kai malam, saboda Allah, ‘yan taka ce za ka ɗauka ka kai wa wani Tahir wanda kowa ya mai shaidan banza?
To ina ruwanki? Ina ruwanki da zan je in kai ta gidan Tahir? Yanzu fa magana da kike yi, yanda kike zaton Alhaji Tahir fa ba haka yake ba. Gidansa ba shi kaɗai ne ba ne. To wai ma ke da zaman gashin kumar da take yi a hannunki, wallahi tallahi gara in je in kai ta gidan Tahir.
Malam kenan. To ai ba wani abu ba ne. Dama ɗan iska ne zai haɗu da ‘yar iska. Yarinyar da dama ba ta ma zaman gida. To menene idan ka kai ta gurin Tahir ɗin? Ai sai abin da kuma hali yayi. Shikenan ka ce za ka kai mishi mata ba sadaki. In ta yi tsami maji.
Allah ya shirye ki. Allah ya shirye ki. Insha Allahu ‘yata tsarkakakkiya ce, duk inda tsammanin da kike mata na mugun tunani ba haka take ba. Kuma insha Allahu salin alin zan aurar da ‘yata a gidan nan. Ni ban da kaddara ma na kore ki, kin zame min alaƙaƙai mata kaddara. Bari ma dai kaga koma zan yi in taso yarinyar nan. Ya har yanzu baki shirya ba? Ina ta jiran ki. Hmm? Ke da muke so mu tafi? To kin ga na ma fasa zuwa anjima din. Yanzu yanzu nake so ki tashi ki shirya mu tafi.
Baba, kana ganin babu komai?
Haba Nana, ai ba zan taɓa kai ki inda za a cutar da ke ba. Ke dai abin da nake so da ke, ki kwantar da hankalinki.
To baba.
Ga shirya mu tafi kawai. Ina jiran ki.
Firdausi, wace ce wannan kuwa?
A'a yaya, sai dai ka tambayi wancan mutum.
Wake. Ah. Malam.
Alhaji, barka da fitowa.
Yaushe ka shigo?
Barka da yamma.
Lafiya lau.
Na gajiya.
Alhamdulillah. Malam Ya'u, kuma kai da ka tafi ya aka yi na ga kayi ruju'i? Kuma ita wannan ɗin wace ce da ake cewa in tambaye ka?
Eh, ai Alhaji, bayan na je tun da dama na gaya maka ko da yaushe zan iya dawowa. To ma da dai na ga na je can ɗin ba zama zan yi ba, to shine sai na taho.
Ita kuma wannan ɗin da ake cewa in tambaye ka, yaya abin yake?
Ina neman afuwar ka dai da farko, saboda na yi muku katsalandan. Tunda na ji kuna ɗan takun saƙa kai da Hajiya ƙarama akan mai aiki. To shine da na koma sai na taho da ita. Eh, yarinyar wajena ce.
Eh, ‘yarka Malam Ya'u?
Eh, ‘yar mai rasuwa ce ai. Ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa. Sunanta Nana. Kuma na taho da ita ne dama saboda wancan dalili da na gaya muku. Ta ɗan dinga yi muku aikace-aikace, kaga a ɗan sallame ta ita ma.
Gaskiya ya ni ba na buƙatar mai aiki yanzu gaskiya a gidan nan. Saboda ita Firdausin ita kanta ai mai amfaninta, tunda tana gidan ai ita ya kamata a ce ta yi dukkanin wani ayyuka na cikin gidan nan. So ina ganin gaskiya so far dai ba na buƙatar wata za ta zo ta taimaka da wani abu. Aikin gidan nan ba na abin da sa ɗaukan masa mai aiki ba gaskiya. Kuma ita ma Firdausin yanzu tunda ba zama ta zo yi ba, ita ma duk da wani lokaci ta tara za ta koma gidan mijinta.
A'a yaya, kar ka ce haka. Ai ko mu muke da buƙatar mai aiki. Yanzu alabashi ko irin shiga kicin ɗin nan muka shiga tare da ni da ita ta kama mun wasu abubuwan. Ai ko? Kuma kaga ko komawa zan yi sai mu tafi ma tare da ita.
To tunda ke kina da buƙatar haka, ina ganin shikenan ba matsala. Sai a ɗauke ta ɗin, ba damuwa, ba damuwa.
To masha Allah. Eh, sunanta Nana ba? Eh, sunan mahaifiyata ne da ita. Eh, yasa ake ce mata Nana.
To Nana ce? Nana Khadija ce ko Nana Aisha?
Eh, Nana Fadima ce.
To Nana Fadima ta ce, Allah sarki. To madalla.
To Alhaji, na gode fa. Eh, insha Allah zan koma bakin gate.
To ita na nan a nan zaka bar min ita kenan?
Eh to Alhaji, ai tunda ai harka cikin gida za ta yi. Kaga ai ba za ta je gate ba.
Zai fi.
Eh, gare fa. Na bar ku lafiya. Ke? Nana? Nana?
Na'am baba.
Shara me kike yi? Waye saki shara a nan?
Baba, gani ne gurin duk yayi datti shine nake sharewa.
A'a, nan fa ba gurin hurumin aikin ki ba ne ba. Wancan da kike gani a zaune, shi gurinsa ne, shi yake aiki a gurin. Daga yanzu kar ki kuma zuwa ki ce za ki share nan gurin. Iya cikin gida shine gurin aikin ki. Kin fahimta ko? Sannan kuma idan za ki fito, daga yanzu ki daina fitowa gayanki haka. Ki dinga sako hijabi.
A ai dama ba wai abun nan ba zan yi ne, kuma sai na ga ta fara. Eh.
Aje tsintsiyar ki tafi. Aje.
Alhaji.
Daga yau sai yau babu ruwanki da nan, ba hurumin aiki ki ba ne. Cikin gida iya nan ne hurumin aiki. Kin ji ko? Yau sannan in za ki fito ko za ki dinga fito ma ki dinga saka hijabi. Ki daina fito ki
Eh, daidai kenan haka dai ki kawai ba. Dama ai bari ne tunda ta dan abun nan ta san ba a hana ta ba.
Audu. Kar ka faɗa min baka san Nana ba ta gidan nan ba.
Me kike nufi?
Baka san da zancen ba kenan. To Nana ta yi balaguro. Abbanmu ya samu mata aiki a can birni inda yake gadi. Ya samu mata wanke-wanke da shara, ita ma ta koma can. Shikenan ta tafi.
Wato Jamila, a sani na dai da ke ba ma wasa, kuma ba na tunanin za mu fara shi yau. Na kai kusan minti 15 a ƙofar gidan nan. Na yi sallama, na yi sallama. Ta kai ta kawo har na aika yaro ciki. Ya fito ya ce mun ba kowa. So to sai na yi tunanin ko aikenta aka yi. Kuma ke ma kin sani ba yadda za a yi Nana ta yi tafiya ta bar gari ba tare da ta sanar da ni ba.
To in banda abanka Audu, daga zuwanka zuwa yanzu ai da tana nan da ta fito. Ko kuma da aikenta aka yi ai ya ci a ce ta dawo ko? To, amma in baka yadda ba, za ka yi ci gaba da jiranta.
Jamila. Dan Allah, da gaske ne abin da kika faɗa min?
Wai kai kuwa, me yasa ka damu da zancen Nana ne? Sai shegen naci, tun ɗazu ya zancen Nana Nana.
Ina ne?
Lafiya lau.
Mun san da
Sannu ki da.
Amma Jamila, dan Allah kin san ina ne ta je? Ina so ki mun kwatancen gidan.
Kaga Audu, wallahi ban sani ba.
Haba Jamila, kar mu yi haka da ke. Kin san yadda nake son Nana, yadda na damu da ita. Dan Allah ki faɗa min inda ta je.
Au ni za ka waye har ɗan murya? To, a sake salo wannan ba ta yi ba.
A yi haka?
Ai ɗin. Saboda buƙatar ka, so nawa nake bin ka kana zamewa. Ina kamo ka kana abin nan. Ban sani ba.
Ki faɗa min ki haƙuri kin ji? Dan Allah.
Na ƙi na haƙura. Ka ji ban haƙura ba.
Baba Dan Audu, ba ka ƙoshi ba ne kake ɗaukar wa yaro tsokar nama?
An kai ka san abincin naku ne gidan masu kuɗi ɗanɗanon nasa daban ne.
Kawu Ɗan Audu, ba zancen gidan masu kuɗi ba ne ba, daɗin daga sinadarin ne.
Wannan wani irin sinadari ne da wannan?
Dahir Spices shine sirrin girkin kowace 'ya mace.
Sai Dahir Korin har ki ɗan san uwar gida.
Shi ne ɗanɗanon da yake gyara kowane irin girki ba ya kashe kuɗi ba.
Sai ta zuciyar mai gidanki da sinadarin girki na Dahir Curry. Dahir Curry. Nemi naku a yau.
Dahir Spices.
Shi ne sirrin gida.
Mafi mishkila.
Girki ya sa kamshin girki sai Dahir Korin har ki ɗan san uwar gida.
Alaikum salam.
Ya yi Tahir gani.
Nana, ya aka yi na ga baki gyara min ɗakina?
Ai ban san da shi za a gyara ba. Hajiya ƙarama ta ce iya falo kawai zan gyara sai sauran cikin gida.
To banda abin Nana. Hajiya ƙarama amma Hajiya babba ce. Ni da ita wa ya ɗauke ki aiki? Ai ni ɗauke ki aiki ko ba haka ba? To kuma sai a gyara guri ko ina ya kalkal, ya fes fes, ya tas tas. Ni kuma na a hargitse? Ah, to ai daga ciki kamata a ce an fara. Ya kamata a ce ɗaki ne ko ina gyaruwa. Ko ba haka ba?
To, ai haƙuri insha Allah zan gyara.
To ba damuwa. Yanzu yaushe za a fara?
Duk sanda ka ce.
To ai haka ake so to ai to ki gama aikin kawai sai a fara gyara ko ba haka ba?
Tam insha Allah.
Eh to yayi kyau. To shikenan. Shikenan ba damuwa in kin gama sai ki shigo ɗin a gyara shi. To madalla ai gwara a gyara ai ko? To madalla.
Ka ce kana nema na.
Shine za ki zo ki tsaya min ganda tsaitsaye a gaba ba ladabi babu wani alamun na ni mijinki ne ko wani a makamancin haka eh? Sai wani babbata rai kike kina wani ciccin magani kina wani shan kunu kina tunanin cewar maganar wannan kuɗin da kike alkawari kika ƙi tura min su ne suka kani? To kin ga ba su suka kani ba. Yawwa, kalli nan. Riƙe. Riƙe mana. Katin ɗaurin aure na ne. Ƙwarai kuwa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hamza, ka san me kake cewa kuwa?
A, to me?
Kana cikin hankalinka kuwa?
A'a. Haramun ne? Na ga auren nan rayi sunnar ma'aiki ne sallallahu alaihi wa sallama. Ai ba haramun ba ne. Eh?
To dan kada ki ji ɗaurin aure na a sama, wannan shine babban dalilin da yasa na ce bari in kawo miki in sanar da ke. Yawwa, na sami 'yar gidan wani babban gida, eh, mahaifinta gagarumin attajiri. Eh, ya bani wasu kuɗaɗe masu nauyi wanda zan riƙe masa 'yarsa da kyau. Yawwa, eh, to don haka yanzu, eh, ayi insha Allah satin nan mai zuwa za a ɗaura auren. Ƙwarai kuwa.
Hamza, Hamza, yanzu ni za ka yi wa haka? Butulci na ɗan adam butulu? Ni za ka yi wa butulci? Ni za ka yi wa butulci, Hamza? Allah ya isa tsakanina da kai, Hamza, Allah ya isa, Hamza. Ni za ka yi wa butulci irin na ɗan adam, irin na namiji? Ya ba zan ban kashe gayan nan ba. Allah ya isa, Allah ya isa tsakanina da kai, Hamza. Inna lillahi wa inna ilaihi. Wannan ce irin bakar rana ce. Yau ni namiji yake kunsa wa takaici har haka. La hawla wala quwwata illa. Allah ya isa. Wallahi Allah ya isa tsakanina da kai, Hamza.
Ke Jamila. Ba kya ganin inda cikin gidan nan ya datti? Ba za ki tashi ki shara ba, ki zauna ke ce latsa waya, ke ce latsa waya?
Wace irin shara wai? A'a, gaskiya inna, ni wallahi ni wannan a'a. Kin san me? Kawai ki samu almajiri wanda zai dinga miki wannan aikace aikacen naki. Gaskiya ni dai ba zan iya ba wallahi.
Ye? Jamila, nake ga wannan magana? Ni kike ce in nemo almajira mun aikace aikace a cikin gidan nan bayan gaki? Ba za ki iya mun aikin cikin gida ba kenan, Jamila? Wai ma in tambaye ki, wannan wayan na yi na yi ki sanar da ni ina kika samu ta, amma kin ki gaya min.
Wai ina shikenan, ni yanzu wayan man da ke gani da ita sai kin tambaye ni? Tun yaushe ke ta bincika ta akan wayan nan? Ni yarinya ce da za ki sa ni a gaba ke ta min bincike akan wata waya. Wayan man sai an san daga inda na samo ta. Ki daina min irin wannan dan Allah inna, kawai ki daina.
Ba shakka. Allah ya kyauta. Allah ya shirye ki, Jamila.
Wallahi matsala na ta gidan nan kenan. Ai ta sa mutum ido. Ba da mun kai wani abu hankalinka a kwance an ɗinka sama inna ta haka, ha ba dan Allah. Shikenan kai ba za ka sarara ba, ha ba.
A'a, to, Nana, ya dai? Sai dai lafiya.
Lafiya ƙalau, ba komai, dama dai na zo in tuna maka batun maganar makarantar nawa.
To, abin da nake so da ke, Nana, ki kwantar da hankalinki tunda Allah ya sa ga mu dai a birni. A'a, in Allah da dama abin da nake tsimayi ina sane ba mantawa ne ba. Dama ina tsimayin ne wannan watan ya ƙare tunda kin ga ya zo ƙarshe. Insha Allahu na samu albashi na, kin ga sai in tattara da abin da na fara tanada, kin ga sai in kai ki ko? To amma dai ina fatan ba kya samun wata tsangwama tsakanin Alhaji Tahir ko Firdaus.
Ba wata tsangwama, lafiya ƙalau baba, mutanen kirki ne. Na yi tunanin ma da tuntuni nan ka kawo ni.
Alhamdulillah. To masha Allah, babu komai. A dama abin da nake so kenan. Yanzu ko da yaushe kin ji ko? Ki kiyaye kada ki yi wani abu da zai sa ko su ga wallanki. Kin gane ko?
To insha Allah.
Yauwa, ki ci gaba dai tarbiyyar dai da na baki. Kin ga gashi da kanki yanzu kin ga kin fi samun nutsuwa. Hmm? Nanata, gashi har kin fara canjawa ba kamar a can gurin Ladidi ba. To alhamdulillah. Allah ya miki albarka. Kin gama ayyukan ki dai ko? To shikenan. Na ji kamar hon ɗin Alhaji.
Bara in je in buɗe masa gate ko? Yawwa.
Jamila? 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 Jamila ke? Ke Jamila? Jamila? Ke? Ke? Tashi, tashi, in akwai 1000 jakanki ki ba. Jamila, a wannan baccin naki yayi, bara dai in duba jakan nan.
Haba Hadiza, mun fito daga aji ke kuma kin zo kin keɓece kanki a gefe ke kaɗai.
Wallahi baƙona ne ya zo, ni kaina a takure nake. Shi yasa na dawo nan na zauna.
Baƙonki? To dama baya zuwa ne?
Hala Hadiza bata ɗau haske ba.
Kamar ya haske?
Sana Pad ita ce pad ɗin da zaki amfani da ita yau, ki wanke, gobe ma ki sake amfani da ita, ba za ta lalace ba har tsawon shekara 2.
Ɗauki sati da Sana Pad, ita ce kaɗai mata suke amfani da ita a lokacin al'adarsu. Za ku iya zuwa kasuwa, makaranta, guraren aikin. Kuna da damar wanke ta a lokacin da kuke al'ada da ruwan sanyi. Bayan kin kammala, za ki iya sa ta a cikin ruwan zafi, ki tabbatar kin wanke ta tas kuma kin shanya ta ta bushe sosai, sai ki mai da ita ma'adaninta.
Karki min hauka, min maganar banza, ba zan ɗauka ba.
Kai har kana da wata kima, talaka baka da komai sai jiji da kai.
Kin yi min daidai.
Tun da kika dawo na ganki a zaune a nan. Tunanin me kike?
Wani malamin mu ne yake so ya wulaƙanta ni, kuma sai na rama.
Ba na buƙatar ki ci gaba da shan wahala a saboda ni.
Don Allah ka riƙe ni amana.
Ba zan sanya hawayen ki zuba ba.
Jigona.
Wani jiji da kai yake yi. Shi ba kowan kowa ba idan lalin kashi.
Ina na kan bakana, ba zan sauke daga ra'ayina ba. Matuƙar na riga mutum shiga aji, to zan rufe ƙofa. Kuma ba zan saurare shi ba kowa ya shi.
Ai ba ubana ba ne shi, don haka ni ba zan zauna masa biyayya ba.
Kada ki soma, domin kuwa wannan shine kuskure na farko kuma na ƙarshe da zaki yi a rayuwarki.
Ke, wai me kike takama da shi ne?
To zaka dake ni ne?
Saki wa hauka.
Jigona.
Barci ya rinjayi baban Fawaz. Firgigib ya farka. Ina lokaci ya ƙure. An kama hanyar zuwa makaranta, mota mai ya ƙare. Allah sarki su Fawaz da Ilham, yau an daɓa a ƙasa zuwa makaranta. Masu babura mai caji na ta wuce su. Makaranta ta cika, ana kawo yara akan babura masu caji. Ya yi kwafa ya ce sam ba za a bar shi a baya ba. Shi ma ya bayyana a katafaren wajen sai da babura masu caji na Asiya Automobile domin huce haushi.
Ba shakka Asiya Automobile Machine babura ne masu caji masu ƙwari da ƙarko da ake dogaro da su. Ana caja shi da wutar lantarki, ana caja shi da sola, kuma yakan ci kilomita 70 zuwa 80 har 120 cikin biyan buƙata, kai har ma da ingantattun babura masu taya uku, duk masu caji da nagarta. Haukaje ko ina tare da Asiya Automobile Machine. Babur mai caji na Asiya, hutun huce haushin abin hawa.
Kwastoma! Gashi nan zan je in dawo. Ka tabbatar ka min juye kuma da shi.
Lalle kin gano shi.
Masta.
Eh.
A shi kai mun juye.
Amma fa da shi.
Oke, da shi din za ma.
Ka ko dace da shi.
Barka da zuwa.
Juye fa za a yi mun.
Ok.
Amma fa da shi.
An gama.
Shi ne magana.
Taho.
Ka zo don shi ne?
Yayi. Na zo a mun juye da shi.
Gidansa ka zo. Mu ma fa a nan muna amfani da shi.
Ita ma ana mata juye da shi.
Shi yasa kasuwancinmu ya bunƙasa da shi.
Ita ma ana mata juye da shi.
Kastamominmu sun gamsu da shi.
Ita ma ana mata juye da shi.
Kuma ba a kuka da shi.
Mu ma muna amfani da shi.
Da shi.
Da shi. Ita ma ana mata juye da shi.
Da shi, da shi, da shi.
Shi ɗin dai shi ne. Ammasco Engine Oil. Juye sai da shi.